Abin da ya sa na ɗauko wannan taron da aka buɗa a jiya a birnin Tawa. Taro ne wanda ni dai a rayuwata ina tuni a lokacin da ma marigayi Seyni Kountché ke da rai akan yi shi. Akan yi kiran dukkan gwamnonin jihohi da na gundumomi da kuma sarakan gargajiya, saboda kun san sarakan gargajiya a cikin kundin tsarin ƙasa kamar ma'aikata ne da ke ƙarƙashin hukumar, wato ministan harkokin cikin gida, ministère de l'Intérieur. Akan tara su gaba ɗaya kowace shekara saboda a zo a yi raskwanar yadda rayuwa take. To kashi, wannan kuma abu ne mai mahimmanci. Sabilin shi ne yau ababe da dama wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani yakan maido mana ababen da muka sani a da. Shi wannan taron da aka buɗe a Tawa, waton yau an kai shekara, ina ji tun shekara ta 2014, ina ji shekara 11 kenan ko za a ce, rabon a yi a sake kiran wannan gwamnonin jihohi. To a bana dai ministan harkokin cikin gida General Muhammad Tumba ya yi matuƙar ƙoƙarinsa da yardar shugaban ƙasar mu General Abdurrahman Tchiani ganin cewa za a yi wannan kuma taron a tattara dukkan gwamnoni, gwamnan na jihohi, shugabannin ƙananan hukumomi, sarakan gargajiya da magajin nan gari-gari kamar administrateur délégué daban-daban. To kashi, Prime Minister namu Lamine Zeine shi ne ya tashi daga Yamai ya tafi, yana tare da mambobin CNSP da na gwamnati da dama da suka tafi wurin wannan, saboda taro ne muhimmi. Sarakan gargajiya da gwamnonin jihohi da kuma administrateur délégué ya cancanta ne su dinga saduwa kowace shekara, saboda rayuwar da ƙasar mu take ciki a yau rayuwa ce wadda ana buƙatar dukkan magabata su haɗa kansu, su yi tsari a bi hanya ɗaya, saboda munafukan da ke shigo mu ba ruwansu da wannan jihar ko wannan jihar. Wannan zaman taron, Firayim Minista ma ya ja hankalinsu to kashi, ya ce ya cancanta ku yi nazari ganin yadda za ku tafiyar da aikinku tare da haɗin kai da kuma bayin Allah da kuke iko, su ne al'ummar da kuke jagoranta a jihohinku, a gundumominku, a kuma biranen da kuke jagoranta. Saboda ya cancanta ne a samu jituwa tsakanin hukuma da kuma talaka. Saboda talaka shine ke bisa filin da akan iya kawo mashi hari. Talaka baya da sojin da ke gadin shi wani lokaci. Talaka shi ke fita ya tafi gona ya yi noma, baya da wani soja da ke da tsaye da bindiga domin ya tsare lafiyarsa sai ya yi da noma, sai ya yi da aikin ini. Makiyayi baya da wani soji bayansa wanda zai kama masa ya kai bisashensa su ci ciyawa, ya kai su su sha ruwa. Shi kaɗai yake tafiya, kenan shi ne kaɗai ke cikin hatsari. To ashe ko ya cancanta a samu jituwa, a samu ba jituwa ba, a samu waton communication, fahimtar juna, tattaunawa, ba da labari tsakanin hukuma da waɗanda take mulki. Ma'anar zaman taron kenan. Kuma ya kasance dukkan jihohinmu da gundumominmu mun yi tsaye-tsayen daka, mun tsaye da tsari ɗaya musamman wanda za mu yi amfani da shi saboda irin al'amarin rayuwar da muke ciki a yau. Muna cikin rayuwa a yau wadda a ranar Subdu na sa muku wani sauti na shugaban ƙasa wanda na ce muku wani lokaci talaka sukan yi kira, su yi kiran hukuma su ce kai, mu fa mun ga mutane da babur, mun ga mutum biyar shida da babur da bindigogi sun wuce, Ku yi maza ku zo. Sai ka gani wani lokaci an yi tsammani latti ne, amma shugaban kasa ce ba latti ba ne, nazari ne ake. To ashe ku kun gani ya cancanta irin wannan ababen a samu a magance su, kuma a samu a daidaita yadda duk wannan abin in ya zo talaka za a shafe mishi hawaye. Sarakan gargajiya su ne suke ƙarƙashin waton ofishin ministan harkokin cikin gida, su ma suna da babban nauyi, suna da babban aiki. Idan aka gama wannan duka, aka gama sojoji, gwamnonin jihohi da na gundumomi da administrator délégué, aka zamana wuri guda aka tattauna aka samo hanyoyi, ababe da yawa za su ragewa. Ma'anar wannan taron kenan, wanda muna fatar ganin cewa za a ci gaba da yin shi kowace shekara saboda tarihi ne. Abin da ya sa na ɗauko shi, na ɗauko maganar, saboda na ce muku ina tune da shi tun zamanin Kunci ake yin sa. Ya kai yau shekara 11 ba a yi shi ba, sai bana za a aka maido shi. Kenan wannan abin alfahari ne, kuma abu ne da ya kamata a jinjina ma Abdurrahman Tchiani da ya tuno cewa a dinga taruwa, gwamnonin jihohi ku dinga taruwa kuna tattaunawa. To kashi. Shafi na biyu. Shugaban ƙasarmu General Abdurrahman Tchiani yau da kusan mako 2 da suka wuce ina ji ya sa hannu bisa kan wani kuduri na nada Clemence Bare, watan matar marigayi General Bare, a mukamin jakadiyar jamhuriyar Nijar a nan Amurka. To kashi. Wannan naɗin da aka mata, da na bibiya a cikin yaren gizo na karanta ababe da mutane suke faɗi suna rubutawa, sai na ce ya cancanta ne in komo in maganta bisa wannan abun, saboda kun san a yau zaman da muke, to kashi, muna da mutane wanda suke zamne a cikin inuwa, muna da mutane wanda suke zamne a cikin ofis, cikin air condition, climatisation, ba sa da aikin komi, kawai suna jira su ji Abdurrahman Tchiani ya ɗauki decision guda, ya ɗauki mataki guda, kudiri ɗaya, sai a tashi a yi rubuce-rubuce a kawo a shafa ma wannan abin kashin kaji, a ɓata, a ɓata, maimakon a gyara, a'a, sai a ɓata. Na farko, kafin in shiga abin tarihin abin da na sani bisa kan marigayi Bare Mai Nasara, zan tuna ma wannan mutanen cewa ba tilas ba ne Abdurrahman Tchiani ya tashi ya zaɓo matar Bare, a'a. Na ɗaya, tana da ilimi, doktor ce guda cikakka, kuma 'yan Nijar ce cikakka. Dan Abdurrahman Tchiani a yau ya tashi ya ɗauke ya naɗa ta, menene abin a rubuta a ce wai ai mu ba naɗinta muke so kaɗai ba, an naɗa ta, menene, miye abin mamaki, mu so muke a yi shari'a bisa kan shi? To albishirinku, albishirinku, bayan da shi Tchiani ya tashi ma ya naɗa matar Bare, kun san da zaman taron 'yan ƙasa wanda aka yi Assises Nationales na jamhuriyar Nijar, su suka tashi suka sa cikin tsari suka ce za a yi shari'a a huddo gaskiya bisa mutuwar Bare Mai Nasara. Abinda tuntuni an ce za a yi, ku kuna nan kuna gaugawa, sai ku ce a yau an naɗa ta, a yi mana shari'a. Gaugawan menene kuke? To kaji, 'yan Nijar sai haƙuri. Muna cikin yaƙin communication, muna cikin yaƙin masu rubutawa. Mu ba ma rubuta, maganta muke, Hausa muke yi. Hausa muke yi.
Amma akwai su wanda suka turanci suke suna nan, amma ba su ma Nijar. Ta sun gudu ma ba su cikin Nijar. Amma kuma akwai wasu nan cikin Nijar suna nan bisa Facebook, suna nan cikin Nijar nan. Duk abin da Abdurrahman Tchiani ya yi ba daidai ba ne. Eh, ba daidai ba ne. Ko kuma ai kayi ai ba haka ba muke so gare ka. Mon General, mun gode ƙwarai da gaske da ka tuna da iyalin marigayi Bare, saboda iyalinsa ne ka tuna da su, inda ka ba matarsa makami na ambassadeur. Makamin ambassadeur babban makami ne, balle dai wannan na nan Amerik. Allah ya kawo ta lafiya. Allah ya kawo ta lafiya. Ida so wannan bawan Allah Bare da aka ma kashin gilla a ranar 9 ga watan Afrilu shekara ta 1999, ina tuni ba almara ba ce to kashi. Ina aiki a wannan ranar, ina gidan rediyo, ina magana, ina da shiri na musamman da nake a gidan rediyon Muryar Sahel wanda muke ce ma Zaɓi Sonka, wanda nake farawa daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 11 na rana. Na ida shi kenan a ranar da ina ji Juma'a ne ko? To kashi. Ƙarfe 11 na ida, na huto ƙarfe 11 da minti 15, na tada 'yar mota ta ƙarama. Hutowar gani da nike daga gidan rediyo, na ga motocin sojoji bulande guda biyu sun zo gidan rediyo, sun kewaye gidan rediyo. Na ce, uzu billahi, me aka yi? To kashi. Na ce to ni dai na huto, in ma wani abu ne dai, ni dai in gidan rediyon ma za a bindige ni dai Allah ya tsira da ni, na huto daga cikin shi. Na kama hanya tsar na gudu gida. A cikin hanya na buɗe rediyo ina saurare, na iso gida na ji labari ai an kashe shugaban ƙasa General Bare a filin jirgin sojoji na Escadrille na Yamai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na yi shiru. Wane ne ya yi wannan? Ba mu ji labarin ba a ran nan, ba mu ji labarin ba wa shekare, sai da aka yi kusan kwana ko biyu ko kwana ɗaya da rabi. Muka ji labarin wai kwamandan Wanke ne ya yi wannan juyin mulkin, aka kashe shugaban ƙasa kamar an kashe kuje. Aka yi amfani da bindigar da ba a amfani da ita, in bindigar da aka yi amfani da ita, ita ce kamata a yi amfani da kashe 'yan ta'adda. 12-7. Aka kacancana shi guntu-guntu, aka kawo da shi da dukkan wanda suke tare da shi. Shugaban ƙasa ne to kashi guntu-guntu, maimakon a sa bindiga ƙarama a kashe, a samu ma jikin ko ma kasabki, a'a, kacak aka yi. Allah shi kan musulmi. To abin da nake so in faɗi a nan ba wani abu ba ne illa a yi haƙuri, tunda 'yan ƙasa sun ce za a huddo gaskiya, a huddo ta. Shi kuma wannan bawan Allah da aka kashe a lokacin da ya kama mulki, ya ceto ƙasarmu ne a cikin wani yanayi wanda take 'yan ƙasa za su yi yaƙi tsakaninsu, guerre civile tsakaninmu. Saboda Nijar muka yi karambani, muka tashi muka ɗauki wani tsarin mulki wanda Firayim Minista shi ke da iko. Aka samu rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasa da Firayim Minista da shugaban majalisar dokoki, aka abin gashi ga kamar an kasa tahiya. Ƙasar 'yan ƙasa suna nan suna cin juna. Ya zo ya tsaye da wannan.
Kuma da ya zo ya tsaida, sai ya zo da wani sabon jawabi wanda Turawa ba sa ƙamna. Ya tashi yana wasu ababe wanda Turawa ba sa ƙamna. Daga Nijar ya ɗauko jirgi man bagazam ya taho har ƙasar Cuba, inda aka ce bai kamata ba a zo, an ce ma duk ƙasashen duniya ku bar zuwa Cuba, ya zo. Jakadar ƙasar Amurka a Nijar ya yi fushi. Ranar da ake masa bikin bankwana, jakadar ƙasar Amurka ya yi jawabi, ya ce bai kamata ba tsakanin Nijar da Amurka wannan abin ya afku. Ya ce aminci da ke tsakanin Amurka da Nijar shine ake cema Pont Kennedy. Wai fa ku ji dan Pont Kennedy, tsohon Ponkin nan shi kaɗai ne suka mana haushi. Ina ministère des Affaires étrangères, ofishin ministan harkokin waje, a radda yi wannan magana. Da ganin shi kasan yana haushin Bare, da ganin shi kasan ƙarshen ta su kawo ƙarshen Bare. Wannan Bare ya tashi ya tsaye, amma kuma ba a mugun sarki sai mugun bafaɗe. Aka samu wasu mashawarta wanda ba su iya shawara ba, suka shawarta ma marigayin ya hudda kayan soji, ya yi maza ya koma mulkin dimokuraɗiyya. Ya tashi ya fidda kayan soji ya shiga takara. Wannan takarar aka yi ta, ita ta kawo duk abin da ta kawo. Aka tashi ana ƙone-ƙone, ana ababe. Su kuma munafukai Turawa sun samu abin da suke nema. Ai kun san su da ma suna nema a ga tashin hankali ya yawa, a ga 'yan ƙasa sun rikice. Suka tashi suka gama kai da waɗanda suka yi juyin mulkin. Haka aka yi, aka kwaso guntu-guntun shi aka kawo. Ina aka kai? Kilinikin matashi aka kawo aka yadda. Jama'a, shugaban ƙasa ne aka kashe kamar an kashe kuje, ban so in ce kare. Ƙasar musulmi, har yanzu mu tsaya ba a huddo gaskiya ba, har yanzu mu tsaya iyalin ba su san ko kaka aka yi ba, ba a ce a kama wasu a sa kaso ba, a'a, iyalin gaskiya kawai suke buƙata. Kuma abin da Bare ya yi ma addinin musulmi a Nijar a yau, mutane suna mantawa. Shekaran jiya ba sallah aka yi ba, muludu muka yi a jamhuriyar Nijar. Bare Mai Nasara shi ne ya ɗauki kudirin cewa bai kamata ba a ce musulmi su kwandare suna karatu masallaci, gobe da sai suna karkarwa su ta yi wurin aiki. Ya ce ƙasar musulmi don me za a aikin bariki? Aka yi kudiri, aka sa, aka sai férié, mauludu ba a aiki a jamhuriyar Nijar officiel. Bare ne ya yi wannan. Allah ji kanshi, Allah Ubangiji ya rahamce shi. Amma na da shakka mon général, kuma da umarnin da Assise Nationale na Refondation suka ba da, suka ce za a yi shari'a, za a yi. Masu babatu, masu batawa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, saboda duk abin da aka yi za ku gani sai ku ce ba daidai ba ne, sai ku ce ya sha bambam. Shafi na 3. Kafin in shige shi, ina so Kabiru ka samun ɗabba dujala sakin 15.
Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Cani dodon maƙiya malam.
Shukuran. A kwanakin nan a jihar Agadas, jami'an tsaronmu sun yi wani abun a zo a gani bisa kan wasu 'yan bindiga daɗi. Tunda waɗannan ni ban sani ba ma 'yan ta'adda ne. Saboda su 'yan ta'addan nan mun san su, amma kuma ni waɗanga da na gani bisa kan labarin da muka samu kuma Kamar dai wasu 'yan bindiga daɗi ne da aka turo. Amma a yau duk wanda ya ɗauki bindiga a ƙasar mu sai mu sa shi cikin layin ɗan ta'adda. A yankin Abalamma, Abalamma ga waɗanda ba su sani ba, ni na Agadas ne. Idan ka tashi daga Agadas ka za ka tafiya Damagaram, nan ne akwai Abalamma. Su kuma wannan jami'an tsaron namu da aka kama hari ƙarfe 5 na safe, wato suna gadi ne, suna tsaron lafiyar ma'aikatan da ke gina hanya tsakanin Agadas da Damagaram Zandar. Nan aka kawo musu hari. Mun yi rishin soji guda biyu, amma mu ma mun kashe, mun kama da yawa. Harsassan da aka gani, makamman da aka kamo a gare su ba sa da iyaka. A cikin binciken da aka yi, ashe dai to kashi wannan harin da suka kawo hari ne wanda aka tsara tun daga ƙasar Libya. An tsara shi daga ƙasar Libya. Wane ne ya tsara shi? Wata ƙasar Turai ce ta tsara wannan. Kuma wa'annan 'yan ta'adda an ba su albashi ne na waton jika 500 sefa. Sai ku yi kididdiga kenan, rabin miliyon aka ba kowane daga cikinsu domin su zo su kawo hari su tada hankali. Wannan zai sa in ce muku abin da muke faɗa muku kulliyomin cewar ƙasarmu akan kawo mana hari daga ko'ina. Yanzu kun ga kuma irin fakirci, yanzu kuma can ake ba wasu kuɗi su shigo mu. Mu tashi tsaye, mu buɗe ido, mu tsare ƙasarmu, mu ci gaba da addu'o'i. Wannan shi kaɗai ne yan mana saura. Jami'an tsaronmu mu dinga musu addu'a kuma mu dinga kama musu a cikin labari. Zan rufe da Faransa. Faransa a yau ta samu wani sabon firayim minista. Yanzu so nawa, so barkatai kenan Faransa take sake firayim minista. Al'amarin siyasar Faransa ya kai inda ya kai. Al'amarin tattalin arzikin ƙasar Faransa ya kai inda ya kai. Faransa a yau ta talauci, ta rasa abin da ke mata daɗi, saboda shugaban ƙasar ta baya ji, baya da kunya, baya sauraron galgadi. Wato shi kaɗai yake so ya yi ma duniya yaƙi. A yanzu da nake muku magana, a ƙasar Faransa abin kunya, an sa haraji bisa kan komi, duk abin da zaka sai haraji ne. A yau in ka tahi, kamar ka tahi gidan wani wurin abinci, restaurant, kun san in ka tahi ka ci abinci, mai baka dan abincin nan in ka biya sai ka bashi dala 1, dala 2, shine dan ake cima da turanci pourboire, tips. Yanzu wannan dan abin Faransa ta ce shi ma sai an dinga fidda wato haraji, tax a bisa shi. Abin kunya. A cikin tarihin duniya ba mu taba ganin ƙasar da shugaban rundunar sojojin ƙasa zai ce ma shugaban ƙasa ba zan amince da umarnin da ka bani ba. Kun san Faransa ta ba da umarni a tashi a aika sojoji a ƙasar Ukraine. Shugaban rundunar sojojin Faransa ya ce baya aika ko soji ɗaya. Wuce irin kunya ce ta yi wannan? Ba a taba gani ba. Saboda shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa, bugu da ƙari shine shugaban rundunar sojoji. Inda ta kai a yau shugaban rundunar sojojin ƙasar ya tashi yana kin umarnin da shugaban ƙasa ke yi. Kun san dai alkunutu ta kama Faransa. Allah ya tsine ma Faransa. Allah ya sa Faransa a yau tana cikin matsala na kuɗi, tattalin arziki, siyasa. Gashi ba za mu yi kwana ba, in sha ma Allahu. Inda tallashi takobin cewa za ta hana mu kwana, za ta tada mana hankali, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da muka iya yi shine mu za mu roki Allah. Allah ya ƙara tona mata asiri, Allah ya ƙara zunduma ta a cikin matsala. Faransa ko shi dai ne ƙarshen shirin kenan daga nan.